Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labarurruka namu na kasashenmu na Sahel, General Musa Christopher bayan ya yi magana da ya ce ma Nigeria su tashi su kare kansu, magana ta kawo kucece kucece. Sojawan Nigeria sun hito kuma sun jaye magana, sun ce ba a gane ba ne. Burkina Faso da cewa su yanzu ba su ɗaukan reni, sun rihe wani ofishi da ake kira Target Malaria. Ofishi ne wanda Bill Gates, mai shahararren mai kuɗin Bill Gates, yake zuba kuɗi don a riƙa diba bincike-bincike na harkar malaria da harkar sabraye. Burkina Faso ta rufe wannan ofisin. Da kuma ƙoƙari da ake yin shi a cikin ƙasarmu Niger na cewa abinci a cikin ƙasa gaba ɗaya sai ya samu kuma cikin farashi mai sauƙi. Da farko dai, wani bidiyo na gani jiya na matashi ɗan gwagwarmaya na Niger, kuma mutum ne ko in ce matashi ne wanda kullum yana abun shi cikin lura, cikin hankali, wanda aka san shi da Uzeru a bisa réseaux sociaux. Ya yi wani bidiyo na jayo hankali ga ma shugabanninmu na maganan carte d'identité. Gashi nan kuna gani, ya zo wuri ne sai aka tambayi carte d'identité, sai wata ƙasa suka hiddo carte d'identité su. Gashi nan suka hiddo carte d'identité biometric na ƙashi, aka bar su suka wuce. Shi kuma ɗan Nijar sai hiddo carte d'identité wannan ta littafi. A ciki risala ce da kuka na ɗan Nijar. Shi mutum ne wanda yana fita ƙasashen waje, ba Nijar kake yake zama ba kaɗai, kuma abu ne wanda ya gani, wanda kuma musamman ma masu zarganiya a cikin gefe namu na Afrique de l'Ouest, wahala da har ne da wannan carte ta littafin nan ƙato da take jayo ma ɗan Nijar. Muke kira na cewa refondation, alhamdulillah, yanzu gashi na ana ƙoƙari. Muke kiran minister kinmu na intérieur dan a samu yanda za a yi a riƙa yin carte d'identité biometric. Wannan abu, yan uwa, ba abu ba ne mai wahala, abu ne wanda za a siyo machine, ana iya fara kaɗan kaɗan. Au moins 'yan Nijar kinmu da suke hita a garuruwa na Afrique de l'Ouest a fara da su, ko kuma ambassade ambassade da muke da a ƙasashe irin su Cote d'Ivoire, su Benin, su Burkina Faso, su Senegal, ƙasashe dai namu na Afrique de l'Ouest, a sa wannan machine kin. Machine ɗaya tana iya servir kin population, a yi ta ƙashi don a kare mutuncin ƙasa, sannan kuma a cikin Niger mu gani yadda za a yi. Bayan haka kuma Burkina Faso mun gani bayani da ya hito na cewa sun dakatar da aikin ofishi da ake kiran shi Target Malaria. Wannan Target Malaria ofishi ne wanda yake zaman kanshi, ba na hukuma ba ne kuma ba na kasuwanci ba ne, wanda shahararren mai kuɗi da tsohuwar matar shi su ne suke zuba hannu, su ne suke zuba kuɗi, kuma da wasu wurare daban-daban daga ƙasashen Turai, wai da a riƙa research, a riƙa bincike da a yi magani da malaria. Burkina Faso suka ce cikin bayani sai suka gano da cewa ashe wannan ofisin ba maganin malaria yake ba, ƙara ƙarfi ma don malaria ta yaɗu yake a cikin ƙasa. Har suka ce sun gano da cewa a cikin wannan ofishin akwai daga wuri-wuri wanda suka reni sabro da yawa, suka zuba musu wasu magunguna don su canza musu ɗabi'ansu, don su ƙara malaria a cikin ƙasa, kuma suka saki fiye da kusan 10,000 na wa'annan sabrayen don a watso su cikin ƙasa, abu wanda zai ɓata lafiya ta Burkina Faso kenan. Ba wai maganin malaria wannan ofishin yake ba, ƙara ɓata malaria yake. Dama mutane suna ta kuka, suna cewa irin su Bill Gates mutane ne wanda suna zuba miliyoyikan kuɗi don su kashe musamman ma mutanenmu na Afirka ta hanyar malaria, ta hanyar har vaccine da suke yi, tunda akwai mutane wanda ba ma a Afirka ba har a Turai sun rantse da cewa ba su ma ɗiyansu vaccination. Gashi nan su ma Burkina Faso yanzu sun rihe wannan ofisin, tunda ofisi ne ba lahiya yake kawowa ba, ƙara ɓata lafiya ma ne yake a cikin Burkina Faso. Suka ce kuma saurayen nan da aka saki duka sun tashi da su, kuma za su ɗauki duka matakai don abubuwan nan su daina faruwa a cikin ƙasar Burkina Faso. Da gefe nashi, General Musa Christopher bayan ya hito cikin bayani ya ce ma 'yan Nigeria su tashi su samu hanyoyi yadda za su yi su kare kanshi, abu wanda ya tado tarzoma da yawa ta kucece kucece na cewa ta yaya ne hafsashen rundunar sojawa, wanda shine mutumin da ya kamata ya tsare ƙasa, wai ya hito ya ce ma 'yan ƙasa yanzu su kama ma kansu, su san yadda za su yi su kare kansu, wanda yawancin mutane suka ga cewa kenan wannan yana nuna da cewa sojawan Nigeria sun kasa. To sai muka ga kuma wani bayani ya sake fitawa daga baya daga sojawan Nigeria na cewa sun jaye maganan. Wai cikin rahoton suka ce mutane ba su fahimci maganan Musa Christopher ba ne. Shi ya yi magana ne, ba ya ce ba wai 'yan ƙasa su ɗauki makami don su kare kansu, a'a. Suka ce wai ya yi magana ne don 'yan ƙasa su koyi hanyoyi Cikin rahoton suka ce hanyoyi, abubuwa da ya kamata su koya na kare kai, irin su kokowa, irin su gudu, irin su tuƙin mota da dubaru dai daban-daban wanda su ne za su ceci kansu in ya zo. To nan tambaya ga wanda suka zo suka yi wannan rahoton da sunan sojawan Nijeriya. 'Yan ta'addan da suke zuwa suna kashe mutane, kokowa ce suke zuwa suna yi da mutane, ko kuma gudu ne suke zuwa suna yi da mutane, ko kuma jiwon dutse? Abu ne wanda bai kamata ba tun ma farko a ce hafsashin rundunar sojawa na ƙasa ya zo wai ya ce ma 'yan ƙasa su tashi da su kama kansu. In kuna tuna abun da shugaban ƙasar Nijar wanda aka hambare, cikin sababin da ya ɓata ma sojawan ƙasa rai har suka zo ma suka juye da shi, shine na cewa yawanci ko kuma a karo da yawa yana fitowa yana nuna cewa sojawan mu basu da ƙarfi, 'yan ta'adda sun fi mu ƙarfi. Kenan yana nuna da kasawan sojawa, abun da sojawan mu ba su yarda da shi ba. Kuma a cikin sababin wa'annan ne har ma suka je suka juye da shi dan a kama mutuncin ƙasa, dan a dawo da kima da valeur kin sojawa, kuma dan sojawa su zamanto su ne katanga farko na kare ƙasa. Kuma gashi na masha Allah mun gani Nijar sojawa sun kama lamarin tafiya, lamarin tsaro suna yi. Da fatan Musa Christopher da manyan sojawan Nijeriya za su gane da cewa su ne katangar farko su ma na tsaron ƙasa. Da fatan kuma 'yan siyasar Nijeriya za su daina duka munafunce-munafunce don su kama su gyara ƙasansu. Da fatan kuma musamman ma 'yan arewacin Najeriya za su gane da cewa fa dole sai sun tashi sun san yadda suka yi suka tilasta ma mahukuntansu da su kare su, tun da gashi nan harkan ta'addanci nan kullum yana ƙara bayyanuwa na cewa wallahi ba an kasa bane a Nigeria, da gangam ne mahukunta ba su so harkan ta'addanci nan ya ƙare. Daga Niger, kullum muka ce ƙasa ba inda za ta tafi idan cikin 'yan ƙasa bai koshi ba. Duka ƙasan da suke ci gaba suna hido technology, suna da sojawa, suna da ilimi, suna da bankuna, suna da kamfanoni. Da farko abinci ne, a ci a ƙoshi, hankalin 'yan ƙasa ya kwanta, sai ɗan ƙasa ya fara tunanin bunƙasa arziki, tunani mai kyau na ci gaban ƙasa. To a Nijar, masha Allah, tun da aka fara program na Grand Irrigation kenan. A wannan kuma gaban muke so 'yan Nijar da kuke cikin Nijar ku zuba mana a cikin commentaire duka yaya ne ku da kanku kuka ji na cewa bana shekarar nan abinci samun shi isasshe a duka cikin kasuwanci a faɗin ƙasa, da kuɗin shi ma da farashin shi a shekara da ta wuce, ba ma wai mu je nesa ba, shekara da ta wuce ko kuma shekara guda ta bayanta, yaya ne farashin shi a cikin kasuwa kuma da sauƙaƙawan shi da samun shi a cikin ƙasa, wanda su dai hukuma sun yi bakin ƙoƙarin su da a tabbatar da cewa abubuwa da na yau da gobe na buƙatan ɗan ƙasa na Nijar ba zai wahala ba, akwai abinci kuma cikin farashi na rahusa. Ƙoƙari wanda bai tsaya ba, kullum hukuma tana nan tana matuƙar ƙoƙarinta. Daga Burkina Faso, kula da karatu, kula da ilimi. Mun gani da suka yi journée, rana ta girmama ɗalibai. A cikin wannan taron har muka gani an girmama ministar tamu ta karatu tun da ta halarci wannan taron, Dr. Elizabeth. Amma abun da ya kamata kullum mu ƙara jinjina ma ƙasar Burkina Faso kuma mu ma mu ƙara koyi da su shine na cewa masha Allah wurin karatun nan sun kama suna ƙoƙartawa, kuma duka in aka yi wani abun kirki suna hitawa su jinjina. Shine aka yi wannan ranar da suka kiraye ta Journée d'Excellence, wanda 'yan makaranta wanda suka yi abun kirki a cikin shekara, tun da yanzu vacances ne ake, aka zo aka girmama su, da malumai su ma wanda suka yi abun kirki, wanda su ne suka yi kwarewa, aka zo su ma aka jinjina musu, aka ba su kyautattuka, aka ƙara musu ƙarfin gwiwa. Dr. Elizabeth, ministar tamu ta karatu, ta halarci wani wurin, da fatan insha Allah ta gani ita ma abu wanda tana iya zawa a cikin Nijar ta ƙara da iliminta don a ƙarfafa, don a gyara harkar karatu a cikin ƙasar mu Nijar, musamman ma yanzu vacances ne kenan, akwai lokaci da a shirya na shekara mai zuwa na karatu insha Allah. Labarurruka kenan na ƙasashenmu, sai mu haɗu da ku a sauran bidiyo. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.